بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah da ya rayar da mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci a ranar Alhamis, wanda ake gabatar da tafsir a wannan masallaci. A yau muna 9 ga watan a 23 ko ga watan uku, ga watan tara na Islama, shekara ta 1447, daidai da 13 ne ko 14? 12 ko ga watan uku na Bature, shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu, muna cikin sura mai magana akan Zukhruf, dinari ko? Aya wace za mu tashi? Wa ya riƙe? 57. Haka nan ne. Wala malu riba. Haka ne ko? Malam, mu je mu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا، بل هم قوم خصمون.
Malam ce muna ta'assub, yana daga ta'assubanci haɗe kai na inda aka ce ta'assubanci ko haka nan kawai ba gaskiya ba dalilin ta ka tsaya a kanta saboda kai ku ne dole, in ba ku ba kada a yi, in dai ba kai ba ko ba ku ba kada a yi. Saboda ka ta'assubanci mugun abu ne na ƙin ƙari. Ina taɓa da labari nan, wani malami na kwatancin ta'assubanci, ya ce a jihar Kano ne wasu mutane suka shiga ƙauye suka musuluntar da mutane wajen guda 100 ɓangaren Ahlus sunna. Da wasu wancan ɓangaren suka ji labari, su ma suka tashi suka ji saboda ta'assubanci, suka je duk suka mai da mutanen nan wai gara su zauna haka nan da su koma ɓangaren izala. Ta'assubanci kenan. Shi da ta'assubanci mugun abu ne. Ina ba ta an gane ko? Eh. Nan wani kun ga yake cewa, yake ce ma 'yan ta'adda da su koma ɓangaren izala gara su zauna musu haka nan irin wannan halin. Mun ji ba wai labarin ko? To ta'assubanci kenan, in ba mu ba to duk ta lalace. Ko ba haka ba? Abu ne mara kyau. Eh, mu ne, in ba mu ba ko duk garin nan ma'ana in ba mu muka yi ba to bai yi ba. Abinda duk aka bai yi ba. To yana cikin mayagun abubuwa, aƙidoji da yake suna tare da mutane tun asali. Tun asali suna tare da mutane. To yana daga cikin ta'assabanci game kai bil badil ga ɓanna. Istimalul hujjaji, mutum ya aiwatar da hujja a sahiha, asalin tilahiyya ce. Amma ba komai ba li isbatil batil, din ya tabbatar da ɓanna. Asalin za mu ji me yake ni da wani. Hujja ce lahiya lau. To amma ƙarshe ɓanna ne yake so ya tabbatar. Kamar mu yanzu yawanci muna yin, mukan ce komai na Allah ne. A kun gaskiya ne ko? Ko ba gaskiya ba ne? To amma suna rabawa da shi su yi abin da su ga dama. Ai komai na Allah ne. Ka yi ɓanna ka raba da cewa ai na abin da mutum ke so ya ce ai Allah ya nihe shi da wannan abin. Kaga a gaskiya ne, to amma kuma kana so ka samu wata manufa taka. Idan an samu direba aka ce za ka kai wuri kaza, me yake cewa? Zai ce in Allah ya so. Ko ba haka ba?
To can shi kenan, shi fasinja kan ce in ko ba za ka kai ba ka ɗauke ni, ya ce in Allah ya so. To shi kenan, to shigo. Sai an je can sai ya ce to ni wannan gaskiya zan ba da juyan kai, ce kai ba kai ka ce mana, ce to ban ce maka in Allah ya so ba. Haka suke yi wa dama, ƙarya ake yi. Kaga ya kawo hujja akan ba ta gaskiya, amma din ya a yi ɓanna kawai. Kai ka ce mani, na ce za ka je wuri kaza, ka ce i, in ka gaya ma gaskiya, ce a to kai na ce maka insha Allah haka na wancan tuma ba haka suke cewa ba. Sai ya je can ya ce to ni wannan zan sauke kai, ce a to an yi da kai, ya ce ban ce maka in Allah ya so ba. A haka suke cewa ko? To irin wannan ne hujja ce zai kawa ya ɓata, ya yi ɓanna da ita, ya ɓata gaskiya. To shine Allah ke cewa wala ma luriba lirba Maryam, yayin da suka buga misali ga ɗan Maryam, ja'ala shine ma'anar luriba, suka sa misali ga ɗan Maryam, hina nazila qaulihi, yayin da magana Allah ta sauka, aka saukar da ita ta'ala, ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku ɗin nan da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba. Allah ke cewa haka nan ko? Eh, ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, hasibu jahannama, makamashin jahannama, makamashin jahannama aka gaya masu. Mun gane ko? To ba qala al mushrikun, da mushrikai suka ji wannan aya, sai suka ce ralina, mun yadda an takuna alihatuna, allolanmu, abin bautan mu ta kasance ma Isa, tare da Isa. Mun yadda in dai haka ne an ce da mu da abin bautan mu makamashin jahannama ne, suka ce eh mun yadda a hada da Isa, annabi Isa, duk mu zama makamashin jahannama. Mun gane ko? Eh, la'annahu ubida, suka ce wai shi ma ayan bauta mashi min dunillahi, kuma da bayan Allah, ai kiristoci suna bauta mashi, domin yadda adabawan Allah, annabin Allah, manzon Allah. An gane ko? Yace iza qaumuka, sai ga mutanenka, ai mushrikuna, al mushrikuna, mushrikai, minhu, daga wannan misalin, zannu, wai suna zaton annaka a fahamta, asalin fahama kama a ce gawai na, amma dai gazawa ake ne, ka kasa. Yasu duna, sai suna hanawa, a yalhakuna, sai suna dariya, suna dariya, wai sun ji wannan magana suke dariya, ce a to mun yadda, mun yadda hada Isa. Suna jin daɗi, farhan, suna farin ciki da wannan misali. Allah ce da ku da abin bautarku duk makamashin jahannama ne. Sai suka ce eh mun yadda hada Isa, ai shi ma ana bauta mishi. Da ma sami saboda abin da suka ji ko bi ƙasar sadi a yasidduna wa qura'a da lamma yasudduna. A muje mu mala wa qalu.
وقالوا أآلهتنا خير أم ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Wa qalu, kafiran sai suka ce a alihatuna khairun, shi abubuwan bautan namu su suka yi amhuwa ko Isa? Ga Isa an ce mu abubuwan bautan mu da mu da su da Isa wane ne yahi? To a hada shiga wutan, mun yadda. Kuma sun san Allah ba haka yake nufi ba, sun san ba da annabi Isa ke ba, da wani duk bawan Allah yake. Abubuwan bautansu irin gumakansu da dai sauransu. Mun fahimta ko? Eh, duk da yake akwai masu abin ga wanda yake da su din ne masu hankali, ana bauta ma wasu mutane daban, su ma din da su. Ai Isa shine Isa, mun yadda ban ba ne ne fanarla, mun yadda an takuna alihatina ma'ahu, allolanmu su kasance tare da shi. Eh, fatar lago haka hanya. To ya ke da Allah ku ƙara duba mana. Eh, abin da ya sa lamirin ai ya koma wajen su ne. Kaga kace fatar la ka yadda ko Fanar la mun yadda an takuna fatar la ka yadda an takuna alihatuna. Ya yi daɗi ka ce fanar la mun yadda an takuna alihatuna ma'ahu, allolanmu su kasance tare da shi. Mun fahimta ko? Eh. Allah ce ma larabuhu, ba su buga shi wannan misalin ba, ai misala wannan misalin laka a gare ka suke gaya annabi Muhammad illa jadala, sai jayayya, sai dan jayayya, husumatan sai dan husuma, bil batil da banna. Suna husuma, suna kawo gaskiyar magana don su gaskiya, gaskiya ne ko don su bata kuma gaskiya. La'ilmihim, saboda sanin su annama ko nawo ne nan zai kawo mana, amma za a kawo shi ila wasu fahimta su arnan idan aka ce ma, mun gane ko sanin sun san annaha a lugga in aka ce ma a yawa an gane ko allati bi qaulihi ta'ala, wadda take a cikin magana ayi ce innakum wa ma ta'buduna. Suna da ilimin ma, sun san me ake nihi da ma a nahau, kuma haka yake ko cikin Qur'ani kaga an ce ma ku da abin da kuke bauta mawa to rigiril aqil ba banda mai hankali. Ina ba ta an gane ko Annabi Isa bai shiga ciki ba, mala'iku da ake bauta mawa ba su shiga ciki ba, domin su aƙil ne. Muna fahimta ko? Sun san aka ce ma to ‘yan gumaka ne na duwatsu na itatuwa da dai sauransu. Amma da za a ce man lil'aƙil, mutum ko mahaukaci ne a wannan ɓangaren, ko bature ne ko wace ciya ce a wannan ɓangaren, da idan aka ce man to duk ya shiga ciki. Muna ganewa? Inda aka ce man to lil'aqil, mala'iku sun shiga, aljannu sun shiga, mutane sun shiga a wannan ɓangaren na hau. Amma da an ce ma to sai dai ka sa dabbobi, tsuntsaye, kaji da ko menene, mai hankali bai shiga ba. Shi yasa suka ji wani suka ce, a to ai mun yadda Isa a haɗa shi da allolanmu. Ai shigantaka ce. Mun fahimta ko? Eh, sanin suke nan sun san ba ga mai hankali ake nihi ba. In ko aka ce wannan ma ɗin yauwa duk ba mai hankali ba. In ko aka ce man, duk wani mai hankali ya shiga. Ko da mahaukaci ne yanzu haka ake ɗaukar shi, mahaukaci ma. Ina fata tunda jinsin mutane ne. Muna fahimta ko? Fala ya tanawul Isa, bai hada da Isa ba alayhi salam, bai hada da Isa ba. Duk sun san wannan ciya ce kawai. Muna fahimta ko? Bal a'ahum, su dai ma qaumun mutane ne, yaqsimuna, masu husuma kawai. Ai shadidul husumata, masu tsananin husuma ne. Mujin malam.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Allah ce in huwa, ma'ana ma huwa, bai zama ba. Wa ake nihi? Ya ce Isa. Shi ba wani ba ne ko illa abdun, face bawa, an amna alaihi, mun mashi ni'ima, mun yi ni'ima akan shi. Me ni'ima? Bin nubuwata, da annabci. Waje Allahu, muka sanya shi, ai bi wujudihi, muka sanya samuwar shi, min gairi abin, ba tare da uba ba. An gane ko? Masalan ya zama misali libani Isra'ila, ga su banu Isra'ila, abin misali ne, ba uba. Eh, annabi Adam ba uwa, ko ba haka ba? Annabi Isa ba uba. Ai kal masali, muka sa shi kamar misali, ligarabatihi, saboda abu ne bako, abin mamaki, Garaba abu ne bako, a samu mutum ba uba, ba haka ne, ba uba, shine bil garabatihi yastadillu bihi, wanda yake za a kawo hujja da wannan abin samun Annabi Isa ba uba ala qudratillah, akan ikon Allah ta'ala madaukakin sarki, alama ya sha'u, akan abin da ya ga dama haka yi zartarwa. La'annahu, domin shi Annabi Isa, ursila ilaihim, an aiko shi zuwa gare su, su Bani Isra'ila ɗin nan, wa ummuhu minhum, maman shi Maryam tana cikin su, tana cikin su. A yasa da aka zo da shi a tsumman goyo suke mamakin sai to ki haka musan babanki lahiya, mamanki lahiya lau, kuma ga cikin samu kika zo da ɗa, ya aka yi? Ba mu zargin ki da mamaki da zina. Ina mai suke nihi? Ita ta zina. Allah ce
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Allah ce walau na sha'u, da mun ga dama, laja'alna minkum, da mun sanya daga gare ku, badalakum, maimakon ku, mala'ikatan, sai mu sa mala'iku inda mu so, fil ardi, a cikin ƙasa, ya kalfuna, kuna wakilta juna, kuna maye ma juna. Aila walladana minkum, da mun haihuwa daga gare ku ya rijal, mala'ikatan, da mala'iku muka haihuwan muku, fil ardi, a cikin ƙasa. An gane ko? Ya kalifuna kuma su riƙa wakilta ku, su maye muku, su maye muku, kama takalifukum auladukum, kamar yadda ƴaƴanku suka wakilce ku suke maye muku. A haka take. Yawa, iyaye su mutu, su zo su wakilta ko jikoki su zo su maye waɗannan, wannan su zo, haka ake ta wakilta juna, ake wakilta, ake wakilci ne. Yanzu mu mun wakilci wasu, wasu za su wakilce mu, haka nan ne. Yanzu nan in ka dinga lissawa nan shekara kamar 30 da ta wuce na yau, wato kuma a wannan 30 ɗin in ka samu tsohon da ya kai shekara 50, yawanci yanzu duk ba su, duk ba su, duk wakilai ne mu nan. Mun gane ko? Ana nan, ana nan, ana nan, sai ga kawai shikenan, ka ce a duba, a duba, inda wani mutum zai zo wanda yake shi ya daɗe bai zo nan ba, sai ya ce kamar yadda mai gida ɗan ƙaya ce ko, Allah ya ji kanshi. Eh, ya je ko ƙaya ne ko ina, ya duba bai ga wanda ya sani ba, ya duba haka sai ya ce duk an canza mutane. Eh, haka nan ne wakilci ake yi. Ina muke? Ya ce inda mun so sai mu haka, kama waladana Isa, kamar yadda muka haihuwar da Annabi Isa, min unsa, daga mace, duna zakarin, ko ba tare da namiji ba. An fahimta ko? Eh, shine zakarahu Jamhasari, Jamhashari, shi ya ambaci wannan, shi ya ambaci wannan nasu. Wakila a menene? Lahawwalna ba'alukum, da mun juyar da sashin ku mala'ikata su kuma mala'iku. Wakila kuma an ce laja'alnahum, da mun sanya su badalan minkum, mala'iku su zama maimakon ku. Qalahu Abul Baqa wa alaihi Jalal al-Mahalli, Jalal al-Mahalli, abai wanda suka yi Jalale ne, akan wannan ra'ayin yake. Yace mai muje malam.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
Yace wa innahu, shi Isa, Awal Qur'ani ko kuma Qur'ani, ɗayan biyu. La ilmin lissa'a, shi zuwan shi alamar sanin tashin kiyama ne, ya zo ya kusa. Annabi Isa ba? Eh, alama ce ta tashin kiyama. Mun fahimta ko? Annabi Muhammadu ma an ce zuwan shi alamar tashin kiyama ne, bari Annabi Isa. An gane ko? Ne shine ke cewa ta'alamu, ana sanin, ko tu'lamu, ana sanin nuzulihi, saukar Annabi Isa, zuwan Annabi Isa kai ana sanin kiyama ta kusa. An gane ko? Eh, wa fi qira'atin, wata qira'a, la alamun bi fatahi al-ayn. Eh, wa innahu la alamun wallam ko ai huwa alamatun, shi Isa alama ce zuwan shi ala qurbiha, akan kusantar tashin kiyama ya kusa. Wa qad tawatarat al ahadith, hadisai sun jeranta. Akwai hadisi tawatur, mutawatir ko har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah, annahu akhbara, Ya ba da labari bi nuzuli Isa, saukar Annabi Isa alaihi salam. Mun fahimta ko? Qabla yawmal qiyamati, zai zo kamin ranar tashin kiyama. Imaman, shugaba, adilan, adali, mai ajiye komi inda ya dace. Wani rashin adalci shi ke kawo rikice-rikicen duniya. Ko gidanka ne baka adalci, ba za a zauna lafiya. Ko unguwarka ne baka adalci, ba a zaman lafiya. Ko garinka ne baka adalci, ba a zaman lafiya. To zai zo yana shugaba kuma adali. Mun fahimta ko? Wa hakama, kuma mai hukunci, muqsidan, har yau dai mai adalci. Qalahu Abu Huraira, Abu Huraira ya huɗu wannan magana. Wa bin Abbas, da dan Abbas. Wa Abu Aliya, da Abu Aliya, malaman tafsiri. Wa Abu Malik wa Ikrama, duk manyan malaman tafsiri. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad ke ga hannun shi, la yushikanna, wallahi ya kusa, an yanzu fikum ibn Maryam, Isa dan Maryam ya sauka cikin ku, ya kusa, hakima na muqtidan, yana mai hukunci, yana mai adalci. Wa ƙasar salib, zai zo ya karya mutum cross, yawa zai karya cross. Wa qatil anzir, ya kashe aladu. Wa la'ul jizya, ya sarar da haraji. Wa ya filul mala, malu kenan, dukiya za ta yadu lokacin zuwan shi ba, dukiya za ta yadu hatta la yaqbaluhu ahad, hatta kai ga za a baka kuɗi ka ce a in ji manzon Allah ya da saura ko? Eh, dukiya za ta yaɗu har a ce ga ai 100,000 malaka ce a kai, me zan yi da ita? Me zan yi da ita? Alama tashin kiyama. Manzon Allah ya faɗi wannan magana. Eh, a mun fahimta ko? Shine yake cewa yawa ina muke makusudan, haka ne ko? Eh, na kusa ganin wurin. Wakila inna Isa, shi Annabi Isa, cewa la'alaman lissa'ati, ba na ba ne ko? Hatta la yaqbaluhu ahadun, ya zama ga kuɗi, in ka ce ga kuɗi ya ce a'a, ga 100,000 ce a'a, yau ba na so, ni na wadata. Kuna gane ko? Eh, hatta takuna sajadatu alwahidatu, wannan lokacin burin shi ba har sujada ɗaya, sujada ɗaya ta kasance khairun min duniya, ta hi duniya ko ma fiya da abin da ke cikin duniya. Saboda me? Duk addinin duk an rikirkita shi ba shi. Ina ba ta an gane ko? A wannan lokacin sujjada ɗaya da za ka yi ta hi duniya da abin da ke cikin duniya, ba Afirka ba, an bayyana ko? Ba ƙasashen Turai ba, duniya gaba ɗaya. Saboda tabarbarewan abubuwa, lalacewan abubuwa, musamman ɓangaren addini. An gane ko? Shi ne ke cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wakila an ce inna Isa, lalle shi Annabi Isa
Lissa'ati wancan ake fasarawa. Ai ma bu isa bu Isa, abin da aka aiko Annabi Isa da shi, min ihya'il mauta, na daga rayar da matattu. Ka san haka shi matacce sai mutum ya shekara nawa sai a tafi da ya tada shi lafiya lau kangaran, gashi kuturu, makaho, duk ya warkar. Shi ko abin da yake so ko ne ba wani abin da yake so wurinka ba, kawai ka imani, ba kuɗi wani. Alama ce ta sa'a, in ji wata fassara ɗin. An gane ko? Eh, shi ne ke cewa min ihya'il mauta, ne daga rayar da matattu, wa Ibrahim akma, da warkar da abin ga makahi, wal abaras, da masu albaras, masu albaras kuturta ce, in ji malamai sun ce baras kuturtar da ke kunkumburawa, wasu sun ce baras a'a kamar irin zabaya, haka wasu malamai suka ce. Wa gairu zalika, da wannan min al asqami, ne daga ciwon sakam, aka ce sakam masassara, to da dai sauran duk wani ciwo Annabi Isa yana warkar da shi, amma da sharadin za ka yi imani. Kila ko kace za ka yaudara, na yadda zan imani, kai imani a warkar ka kuma koma. A'a, sai ka koma. Ai mun mutanen na masu akwai cikin su da mai kura, su uku ne ko da kuturu, da wane ne yawa wanda ke cewa Allah in ƙarya ne Allah bai da kai yanda kake da zai iya koma da makaho haka ne. A ina ne muke? Min ya ilmuda wa Ibrahim akamahi wal abras wa ghairi zalika min al asqam. To alamatul ba'si zuwan shi da wannan aikin ko to alamatin tashin kiyama. Wakila kuma an ce innal qur'ani, shi qur'ani yastamirru al-amalu bihi, aiki da shi zai ci gaba da kiyamin sa'a. Allah tabbatar kiyama tabbata insha Allah har zuwa tashin kiyama. Qur'ani shi ba za a ce ai yau din kun an gaza ba aiki da shi an rushe ko a samu wani san ba za ta yi ba, tunda manzo Allah ya huɗu sai ya dangana. An gane ko? A shi nake cewa fala tamtaru, eh haka ne ko? Eh, yawa, kada ka yi jayayya, ay tashakkanna fiha, kada ka yi shakku a cikin wannan. Azafu fiha nunu rafa'i, wala tamtaru nunna ne asali shine yake maka magana. Aka cire nunin ta uzifa fiha nunun rafa'i, aka cire nunin ta rafa'a lil jazmi saboda jazma, fala tana sa fala taktub misali ko tana sa jazma ne. Wawul lamir, aka cire wawun na lamiri tamta rununna lil iltiqa'i sakine saboda haɗuwar sukuni guda biyu ɓangaren da wa kullahum ka ga masu ittabi'un, ku bi ni akan mai ala tauhidi, akan kare ta Allah ga ibada da dukkan wani abu za a ce tauhidi da ya kasu kashi, ku bi ni. Haza ay allazi amarukum bihi, abin da nake umurtar ku da shi siratun mustaqim, shine hanya mai kakkiya. Mu je malam.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ta wala zujannakum ay yasrifakum, kada ya juyar da ku an dini, an dinillahi, gabanin addinin Allah. To wane ne ash-shaytan? Ku yi takatsan da shi, makin ku. Eh, shi shaytan makin ku ne, makin ku ne ku ƴaƴan ɗan adam, ƴaƴan adam. Ya yi tauhidi kuma ya bayyana ko inna lakum, shi shaytan a gare ku aduwwun maki ne mubin, mai bayyana da ke bayyana al'adawa da ba boyewa ke ba. Ke ka ko wani abu ne mai sauƙi, makiyin ka ya gaya maka cewa ni ban ƙaunar ka, to daga nan ba sai ka san zaka bullo mishi ba. To shaitan ya nuna cewa shi bai ƙaunar ƴaƴan adam, bai kamata ba sai ka daddage tun daga makamai an baka. Eh, ga makamai ne a kashi, ka bi Allah ka bi manzo, shikenan Allah da makamai. In an ce a bari ko ka ji ya zo na maka wasu wasi, ka ce ba a yi, kamar yadda wani malami ke cewa. Eh, ka ji zuciyarka tana gargaɗa maka cewa kaza, ka ce mata ba a yi, ko kuma ce sai an yi. Yawwa, sai an yi. Wannan shine magani. Eh, bayyana al'adawa yana bayyana wa Allah ce mai wala
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ce wala ma ja'a Isa bil bayyinati, yayin da Annabi Isa zo da hujjoji bil mu'jiza wa shara'i da shari'o'i ko qala sai ya ce qad ji'tukum bil hikmati, na zo muku da hikima ba. Me wannan hikima? Bai nuba wata da annabci, shara'il injil, shari'o'i na Linjila inda ta shi. Mun fahimta ko? Eh, wal ubayyana lakum, don in bayyana muku ba'alil ladzi taktalifuna fi, sashen abin da kuke saɓani a cikin shi. Inda za a bi shikenan sai a zo da lafiya. Mun fahimta ko? Eh, duk rikice rikice biyan kin biyan Allah da tawan Allah shi ke samu a samu rikici, a samu rashin kwanciyar hankali, a samu rashin zaman lafiya. Da an bi shari'a lafiya, ba sai an ba mutane magana ba, inda ka'ida ce min ahkamit Taurat, hukunce hukuncen Taurat. Yanzu na zuwan ƙara muku bayani. Dama haka ne ko?
Suna rikice ciki a cikin hukunce hukuncen Taurat. Sai ga Linjila ta zo sai ta yi masa bayani lahiya lau. Mun fahimta ko? Eh, na hukunce hukuncen da ke cikin Taurat shine sai ku samu bayani min amrin dini, daga al'amarin addini, wa gairi da wani shi ma addini da zamantakewa, ma'amaloli. An gane ko? Eh, fi fa bayyana lahum, sai ya bayyana masu amarar dini, al'amarin addini. Allah ce fatakullah, eh, ku ji tsoron Allah. In ji shi kenan annabi Isa ba, ku ji tsoron Allah wa ni kuma ku mabiyayya. Shikenan. Ai da haka ne, kowane annabi zai ce ma Allah biyayya, ya mishi biyayya, ya ma Allah. Idan ba a yi ma Allah biyayya ba, aka yi mashi ba ta yi ba. Mun fahimta ko? Yasa kuma an hukunce hukuncen manzon Allah da na Allah din misali duk kusa abu ɗaya ne, kowane haɗawa za wa adi'ullah wa adi'ur rasula, ko ba haka ba? Eh, an ce ai guda uku ɗaya ba ta zai ɗaya. Ko Allah da'a, ko manzon Allah da'a. Wa aqimu salata wa atu zakat, ku tsaya da sallah, ku ba da zakka. In ka ɗauki ɗaya ba kai ɗaya ba. An gane ko? Yawa, ina ma dai take wanda take magana akan iyaye. Na man waye zai kama? Wa ku gode ma Allah, ku gode ma, ku gode ma Allah, ku gode. To ake godiyan Allah? Na huɗu da baki kawai, na gode Allah, na gode. San wallahi ba shi ba ne. Ko baka ce komai ba, in kai abin da yake so ka gode mishi. Ka ci ka koshi, kai gyatsa, ka ce alhamdulillah, ka tashi ka wuce wajen karta, wajen caca, wajen sabon Allah, wajen da za ku yi ta ihu. Ba wani godiya Allah. Shi ma gode manzo, abin da manzo ce ka yi, ka yi. Shi ne godiya, ba sai ka gode baki ba kana na gode ma Allah. Kuma amma ya ce ka yi, ka ƙi, ko ba haka ba? Bai yi ba. Saboda haka shine annabi Isa ke cewa misali, eh, ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa diuni asali ko wa diuni, ni ko ku yi mabiyayya, ba bauta ba. Iyakar kenan, ku yi mana biyayya, za ku samu aljanna. Yace me? Mu je mal inna Allah.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allah, lalle Allah, huwa rabbi, in shi annabi Isa shi ne Ubangiji na, murabbi kenan, mai reno, mai tattali na, mai tanaji na. An gane ko? Wa rabbukum, kuma shine ma ubangijin ku ɗin nan. Mun fahimta ko? To fa abudu, ku bauta masa. Umarni ne na wajibi. Haza salatun, wannan ita ce hanya, tariqul mustaqim, hanya mai kakkiya mai kai ka zuwa ga aljanna. Isharatun, wannan nuni ne ila majmu'ul amri, ko akan tattaran al'amari ko umarni, ayi tiqadi tauhidi, ma'ana aqida ta tauhidi, wa ta'bud, da kuma aqida ta ibada, bi shari'a, da shari'o'i. Wa huwa, wannan magana ta timmata kalam Isa, shine cikon magana annabi Isa alaihi salam. Mun gane ko? To mu je mu.
فاختلف الأحزاب من بينهم. فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
To shi kenan ya da mazanci, ko ba haka ba? To shi kenan zo bakon abu ya zo ba. Bakon abu ya zo. An zo masa da bakon abu. Ya zo ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi mana da'a. To can dama kuma a baya ya ce na zo ne don in muku bayanin abin da kuke rikici a kan shi na ita Taurata ɗin nan ko a kanta suke lokacin. A samu a daidaita. Yanzu kuma gashi ya ce to wannan abin da ya bayyana kuma shi manzon Allah ne ko yana masa bayani, to shi kenan sai aka samu ƙungiyoyi. Ba mu yadda ba. Kuma duk yadda aka yi, in dai aka ce ga manzon, to sai an samu kuma masu bin shi insha Allah. Eh, to shi kuma duk sanda wani zo da barna, ana nan ana nan, kila ya koyar da ita, an saba da ita, to sai kuma ne zo ya ce kai, na gane wani abu ba gaskiya ba ne. To daga nan sai me? Ba sai rikici ba. Yanzu sai a ce shine zo da bakon abu. An riga an saba da waccan ciyar, an riga an saba. To sai kungiyoyi suka sha bamban fa. Fa talafal azab, kungiyoyi, rindunoni, min bainihim, tsakaninsu kuma, fi Isa, game da Isa. A huwa Allah, wai shin Isa nan Allah ne ko aw ibnillah, ko kuma dan Allah ne? Saboda yana warkar da makayi da guragu da dai mata da matattu.
Ba mutuwar jiya ba. An daɗe. Mun fahimta ko? Eh. Aw salisu salasu, ko na ukun uku ne. Eh, Isa Allah, Allah Allah, Maryam Allah. Eh, kaji wannan wata. To kenan kamin Isa, shi Isa shi a cikin annabawa na nawa ne? Tuntuni ba Allah. Sai yanzu ne za a ce shi ne Allah. Dan banda dai kawai ƙwaƙwalwa idan ta dakushe ba ka iya karkato ta. To da ina Allah yake? Eh? To sai malam ya ce fa Yaqubiya, akwai ƙungiyar su ta Kiristoci. Ana ce mata Yaqubiya, nasaba ce kenan da Yaqub. Su suka san da abin ke sai irin su wani ne wani malami ne masu fata-fata da Linjila. Eh, malaman da yanzu suna ƙoƙari fi sabilillah, suna bincika waɗannan littattafan waɗannan ɗariƙoƙin na Kiristoci. Suna fata-fata da su yanzu irin su marigayi Jafar, irin su wannan Daurawa. Eh, to kamar da su aka kawo wannan ƙungiyoyi. To ita wannan Yaqubiya ta kulu tana cewa ita ƙungiyar huwa Allah, shi dai Isan nan Allah ne. To kamin shi fa, ko ba wannan ba wata bace? To da ba Allah kenan ko kuwa? Yanzu ko ya bayyana sun ce shi ne Allah, saboda sun gaida ta da matattu. Ko da wani Allah ya mutu ko kuwa? To ita wannan Yaqubiya ta ce dai Isa Allah ne. Wa Marqusiya, akwai ƙungiya ta su Marqusiya, duk kun ga nasaba ce. Kamar ka ce Makkiya, Madaniya, nasaba ce zuwa ga, an fahimta ko? Ta kulu ita kuma tana cewa ibn la'akai dan Allah ne. Dan Allah ne. Kun gane ko? Eh. Wal malakaniya, ita kuma ƙungiya malakaniya ta kulu tana cewa ko salisu salasa, a ɗayan uku ne da shi. Isa ɗayan uku ne. Eh, kamar ne muku bayani da shi kan shi Allah, Maryam Allah, to kuma Allah Allah. Ɗayan uku ne. Suna nan yanzu haka tarin da ake waɗannan, wannan suna nan suna ci gaba da ayyukan su irin na ɓanna. Sai ya ce manin aulaisa bi nabiyin, ko kuma cewa ba annabi ba ne, wala rasulun, ba manzo ba ne. Kun san ana bambantawa a ce annabi, kowane manzo annabi ne, ba kowane annabi ke manzo ba. Duk na jin wasu na kalubalanta wannan magana. Mu abin da aka karanta da mu dai kenan, wanda aka ba shi hukunci shi kadai, ba a ce ya karantar da wani ba, ya gaya ma wani ba, ko da matar shi ya gaya ma, to ya zama manzo. To amma shi kadai aka ba, kada ya gaya ma kowa, to annabi ke. Ina ba ta an gane ko? Eh, kamar kun ga shi annabi Adam, ana cewa annabi Adam ko ba a ba shi wani hukunci ba. Shi yasa tun daga bayan annabi Adam shekara 1000 da wani abu ana zaune lis ba bauta wani gunki. Sai da aka samu shekara 1000 da wani abu sannan wani wane ne ya zo ya fara aiwatar da bautar gunki. To daga nan da aka aiko annabi Nuhu sai ya zama manzo na farko. Muna ganewa? Eh, to shine ke cewa a menene? Wala rasulun kama qalatil yahud fihi, kamar yadda Yahudawa suka hude game da annabi Isa. Ai su kalu suka ce innahu ibn zina, Allah kiyaye. Suka ce wa annabi Isa dan zina ne. Allah la'ance su. Suka ce dan zina ne. Zanar bihi ummuhu, wai maman shi ta yi zina da shi. Ai kun ga sanda ta gabato da shi a tsumman goyo ko sai suka tashi suna ta kakabe suna mamaki, ke Maryam ya aka yi haka, uwarki dai masallaci ya ce ubanki ma lafiya, ya aka yi haka, me suke nihi? Ta wazana ta samu ɗan. Amma sun mance yanzu yanzu suka rabu da ita ba ciki. Yanzu yanzu nan. An gane ko? Eh, zanar bihi ummu. To wannan kenan in ji su Yahudawa. Wa baqiyat firqatun ukhra, ya ce yanzu akwai kuma wata ƙungiya cikin ƙungiyoyin Kiristoci wata daban. Mu'minatin, mu'mina game da Annabi Isa, mu'mina. Ya kulun suna cewa innahu Abdullah wa rasuluhu, shikenan magana ta kare, musulmai kenan. Ko ba gane ba? Suka ce Isa bawan Allah ne, manzon Allah. Duk mutumi na ƙwarai ya so a ce mishi bawan Allah. Ina ba ta an gane ko? Eh, musulmai suka ce bawan Allah ne, manzon Allah ne, shikenan magana ta kare, wacce ta shirme ne. Fawailin barin ta tabbata, kalmar azab, kalmar azaba ta tabbata lillazina zalamu, ga wannan suka yi zalunci.
Ay kafaru, su kafirce, bi ma kalu, da abin suka wacce maganganun fi Isa, game da Isa, duk kafirci, kafirci ne. Min azabi yau mai na daga azabar wani wuri, alimun mai raɗaɗi, mu'limun. Sun ma haddadahum, sannan ya tsoratar da su. Haddada kamar a maka barazana, an hazil aqida, gaba da wannan aqida alfasidat, batacciya, allati la musnada laha, wadda ba ta da wata madogara. An gane ko? Ma annaha rusikhat, duk da yake ita an tabbatar da ita wannan aqida ta fi nufusihim, a cikin rayuwar sun zukatan su. Fala tarkuna, ba su barin ta da yarji'u, to an masu barazana don su dawo irin haƙi zuwa gaskiya, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa, mu je mu.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ce hal yanzuruna, ba su sauraron komai, al'ahzab, wancan ƙungiyoyin. Eh, ma tazuruna, ba su sauraron komai illa sa'a, sai tashin kiyama. Ka je jira su, sa'a za ta zo, sai tashin kiyama. An ta atihum, ta zo masu badal mina sa'ati, ko ta atihum, ashe ita ce sa'a din badali, musaya ce, ta zo masu bakartan fade, fuja'atan, fuja'a, afke ba zato, wahum la yashuruna, ba su ma san to suna ta ba kaura su ta cikin duniya. Ba su sani ba da wakati maji'a, lokacin zuwa ta, qabla hu, kamin zuwa ba su sani. La'anna man tagalgala bi aqidatin taqalidiyya, wanda duk yayi zurfi aqida ta muqalladanci, aqidan muqalladanci. Amma idan masu wa'azi suka matsa, wallahi ana sauke ta. Masu wa'azi, ai nan baya muƙalladanci ɓangaren mu'amala, ɓangaren dukkan ibadoji, yawanci mu iske iyaye suna yi, akan shi ake, ko ba haka ba? Mu iske iyaye na yi, an yi zurfi har ta kai ga lokacin da aka ware kan mutum ce kai yana ganin wai wannan abin ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Ya za a ce tuntuni iyayenmu suna abin, za a zo a ce ba daidai ba, ko ba a waje iyayenmu suna yi, yanzu ku ce ba gaskiya ba. An riga an yi zurfi, ta zama jiki. To da ɓangaren ibada da ɓangaren mu'amala, to duk an yi zurfi a ciki. Za ka iske kawai tun da mun yanzu mu ɗauka nan ma kusa wajen ibada ɗin. Ai muƙalladanci ne. Mun tashi da waye, mun ga abin da shi a sura ake karantawa wajen sallah. Wasu ke ba shi wanda ba nasi aka ke ba shi in za a yi da isha'i ma barka a farko magariba, me ake karanta? Hmm? Me ake karanta? Eh, suratul qadr ko? Raka a farko ta zama jiki. Eh, shine ai inna anzalnahu. Duk mu na mu tashi ya kanta kenan, ko da liman, ko a can Kaduna, ko a ina ne, ko da mene. Raka a farko inna anzalnahu, raka ta biyu qul huwallahu. Shikenan, din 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 din, kaga ya zama jiki. Yawwa, idan sallar asuba ce, raka a farko, eh, wa shamsi, eh, ni ma na dan mance wannan. A raka a farko a asubahi was sama'i wa dariki, yawa na tuno, was sama'i wa dariki. Sai ta biyu wa shamsi, ta zama jiki, ta zama jiki. An gane ko? Eh, to da isha'i wa, eh, isha'i raka farko me ake karanta? Eh, wallahi ce ko? To ina dai kwatanci ne akan abubuwa da suka zo sai su zama jiki. Wani a wancan lokacin in ka ce mashi ba wata sura da ake karanta, akwai sur ka karanta kowace, to zai dan yi gaddama, zai gaddama. Wajen in an zo tarawihi, amma munan na kamar dai ban taba gani ba, amma dai ni na gani mun yi sallah da yawa da wasu, kuma an ce ba nan kan inda na yi ana yi. In aka zo wajen tarawihi nan, abin da mutum zai karanta tarawihi mudahammata ko ni na bi mudahammata. To nan ba ana yi mudahammata, ba a kuma karanta da kyau ba. A wannan mudahammata din aya ce lalle cikakka, a manya take mudahammata, ta amsa take mudahammata, sai ayi ruku'i, shikenan. Sai kuma ita ma mudahammata, mudahammata, har a gama, har a gama. To malami na makutanci da in aka riga aka saba da abu, to kuma a ce za a raba su da shi ba.
In sallar juma'a ce, wace wata huɗu ba, wace huɗu ba ce ma? Alhamdulillahi allazi, mece ce ma? Ala bi izzatihi fawqa albariya. To ita kadai ce, ita kadai ce. Sai ya zama musu al'ada. Sai ya koma bakin salihin. To Allah gane da. To shine malam ke mana kwatanci, ya ce idan huwa aka riga aka saba aqida ta mun ga ita qalidiyya muka iske iyaye na yi ko, to la ta yasar lahu tarkuha, to barin ta ba sauƙi, wallahi barin ta ba sauƙi. Amma kamar nake cewa alhamdulillah wa'azi ya sa duk wasu abubuwa an bari. Yanzu kaga da wuya ka ga mace da laya tana ta kaba a wuya. Ina ga gaskiya ko ƙauyuka alhamdulillah. Me ya kawo wannan? Wa'azi. Da takalminta, kada miji taka kaya, da ruwanta a gora, kada miji ya ji kishi. Ku ji wannan wauta. Eh eh, kai da wuka? To, sai Allah kyauta. Amma alhamdulillah fi sabilillah wa'azi ya sa abubuwan duk sun yi sauƙi. Ina muke? La masada laha ma annaha ai mun yi wuce wurin. Mun kai daga nan ina ganin lokaci yayi ko? Shine yake cewa tarkuwa wa in zahara lahul haqq, ko da gaskiya ta bayyana, ko ta bayyana ina ai riga saba. Walau kana tilka alfasidati mabaniyatin, ko da ita wannan banna ta kasance ginanna fi awwalha da farkonta ala asasin sahih, akan foundation ingantacce, ko ba haka ba, sai a lalata, a lalata la'anan nufusu, domin rayuka idan harafat, idan suka karkace, ya sa'abu ta ƙauyumaha, a miƙe ta rai idan ta karkace a miƙe ta akwai wahala, ko ba haka nan ba ne? A miƙe ta akwai wahala lokaci da shi ko to za a ƙara da kun kuma ta mu je a karanta guda ɗaya. A mu je.
يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Al'ahillahu masoya akan mai Allah ma'asiyata akan sabo. Kaga in giya ƴan masu son juna ne, ƴan cacawa, barayi wa, duk masu son juna ne. To ina oh sun masta da ya koro magana min ko isa daga akuwan sa ko magartan faɗe ila zikir ba'ar ahwaliha, akan ambatan sashin halayen ita tashin kiyama. Sai ce alahilla masoya, masu soyayya kan shasha, kan zina, kan sata, kan duk ƴan uwan juna ne, suna soyayya a nan duniya, ko ba haka ba? Eh, fi duniya, a nan duniya. To yau ma idan kaga a wannan rana, yau mal kiyamata, ran tashin kiyama, muta'alliqun bi qawlihi, wannan din yau ma idan ba, eh, da yake da to ba'aluhum li ba'arin, sashin su ga sashi a duwun ranar tashin kiyama makiya ne. Duk idan kuke soyayya akan mugun abu, ranar tashin kiyama sai kun tashi kuna tsine ma juna. Ana Allah wajen ka, Allah tsine ma, kai ma Allah tsine ma, Allah tsine maki, ke ma Allah tsine maki. Wala inda kan mugun abu ne. Waɗannan masu wannan mugun hali sai sun yi tsine tsine ranar tashin kiyama, kuma sannan Allah ya tura su wuta gaba ɗaya. Masoya akan banda a wannan duniya ran tashin kiyama suna tashi da kiyayya ya su ya su. An fahimta ko? Eh, shine kace innal muttaqi, sai masu tsoron Allah suna soyayya su a wannan duniya akan tsoron Allah, ayi aikin alheri, ayi mai da dai sauransu, ayyukan su duk na alheri. To ran tashin kiyama sai soyayya sai ta karu. Ana cewa to ka gani da mun biya musu wani, ko ba haka ba? Eh, ga mana cikin aljanna su wani kuwa da mun biya musu, suke ta jawo hankalin mu, da muna can tare da su. Sai masu tsoron Allah mutahabbina fillahi, sai masu soyayya don Allah, ala da'atihi, akan yi ma Allah da'a, fa innahum asdiqa'un, suran tashin kiyama masoyan juna ne. An fahimta ko? Allah ce za ka ko ku lokaci.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah ce ya ibadi, ma'ana shi ya ibadi, la khawfun alaikum al-yau, yau dai baku da tsoro. Mun bayyana ko na tashin kiyama, wala antum tahzanun, ba ku kai bakin ciki. Allah yana amu. To Allah yana amu su ne wanda masu imani na tun siffa ce li ibadi can ko ya wa bi ayatina, suka yi imani da ayoyin alqur'ani, wa kanu muslimin, sun kasance suna miƙa wuya don abin da Allah ce a yi za su yi, ya ce a bari za su bari. To ranar su ba sa kiyayya. An fahimta ko? To.
وادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم
Sai a ce masa udkhulul jannata, ku shiga aljanna, ga ta can, ku je ku shiga. An ce da aljanna gane ƙofar gidan shi na aljanna ba tare sai an mashi iso ba. Lafiya lau zai tashi kawai daga ili an raba takardu ko kawai sai nihi, ba sai an kai shi gida ba, ba sai an kai shi daki ba. Mun fahimta ko? Ku shige ta, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum ku su ne ne ko mubtada wa azwajukum da mata cikin ku, abin da ake so kenan, ba matarka daban ba, kai daban. Yayi daɗi da daɗi. Matarka ta nufi wuta, Allah ke, kai ka nihi aljanna, ko matarka ta nihi aljanna, kai ka shi ne wuta, gaba dai ake hada. Eh, gaba dai ake hada, abin da ake so kenan. To amma kusan za a yi samu wannan bambanci, mace ta yi aiki na ƙwarai miji bai yi ba, ko miji ya aiki na ƙwarai mace ba ta yi ba. Shi yasa ake so kula da iyalinka, kada a samu bambanci ran tashin kiyama, kada a ware kowa. Kai ne mai gida, kai zaka riƙa jan hankalin iyalinka wajen ibada. Mun fahimta ko? In ba ka ba a sha bamban. Shi ne ke cewa ku shige ta antum ku wa zawatukum da mata cikin ku, ay zawjatukum da mata cikin ku, tuhbaru da kuna masu farin ciki, ay tasaru, bakin ciki ya kare. An shiga aljanna, bakin ciki ya kare abadan abadan abadan. Kuna masu farin ciki, ay tasaru, kuna masu farin ciki, wato kure muna kuna abin karramawa. Ya ce kabarin mubtada wannan ba to kubaru ne, ashe labarin mubtada ne ɓangaren da wani sai mu kwana. Eh, abin da muka daidai Allah ba mu da shi, ba mu ba shi mu zan kokore Allah ba ta Allah sa'ad. Akwai tambaya ko ba?